Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abin da ka shuka kashi na 12. Juyawa ta yi tare da ɗauke shi da wani mari da ya sanadiyyar kifewar shi ya ƙasa. Kwalar rigar shi ta kama ta ɗaga shi sama. Ina ka ga matar? Wa kake kira da matarka? In ka kuskura na sake ganin ka cikin gidan nan, daga ranar ka yi ban kwana da duniya. Yazid tsabar firgicewa da ganin yadda Salma ta koma, wani guntun fitsari ya saki, labban shi na kirma. Kanta ya juya ya koma baya, ga wani gashi da ya rufe mata fuska. Anti Salma, na rantse da Allah na tuba, ki yi mini rai. Daga yau ko hanyar gidanku ba zan sake bi ba, bari har in shigo. Yanzu ma rabon wahala ne da tsautsayi ya sa na shigo. Tuba nake, ranki ya daɗe. Ya ƙarasa maganar, fuskarsa ta jiƙe da hawaye da majina. Wurgar da shi ta gefe ya bugu da ƙasa. In ka kuskura ka sanar da wani abin da ya faru, cikin dare zan bi ka duk inda kake na kashi. Miƙe ka gyara ta yadda babu wanda zai gane abin da ya faru. Bashir ya miƙe da sauri yana goge fuskar shi. Ficewa ta yi daga ɗakin tare da nufar inda daɗin ta yake. Yar albarka, fatan dai ya yi miki. Murmushi ta yi tare da sadda kanta ƙasa. Haɗa ido suka yi da Yazid da ya yi firi-firi, kunnuwa sun mimmiƙe, ga ido ya fito waje yana ta wuwwurga su. Yaro na, kun gama? To alhamdulillah, fatan dai kun daidaita. A'a Daddy, sai dai a yi haƙuri. Wallahi ina mai ƙara rantse maka ba ta yi mini ba, ba na son ta. Ka taimaka mini in tafi gida don Allah. Yana maganar yana kallon Salma da ke kallon shi tana murmushi. Da dai ya kai aya da sauri sauri gudu gudu ya bar falon, ya bar Sahabi sake da baki. Ikon Allah, Salma, ko dai wani abin kika yi mishi? Ni Daddy da ya ce baya so na, to ai shi kenan. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Wannan al'amari shi ya ƙara tayar da hankalin Sahabi. Alhaji Bukar da Sahabi ya ɗauke shi tamkar mahaifi ya shawarta game da wannan al'amari. Nan yake sanar da shi akwai wani malami cikin gidan shi, zai yi mashi magana yau in sun dawo gida ya kawo ta. Domin lamarinta akwai lamarin jinnu ciki. A yau David ya ɗauki alƙawarin nemo Salma a duk inda take. Ruhin shi ba zai taɓa samun sassauci ba har sai ya zuƙi ilahirin jinin jikinta. Bayan sun fito daga lakca, inuwar mata suka gani kansu a tare suka ɗago domin ganin wacce mara kunya ce za ta tsaya musu saman kai. Kasancewar Fiddo duk ta fi su masifa, mafaɗaciya ce ta ƙarshe, ita ta fara magana. Bashi ko tara, ko kuma daga turu aka sallamo ki, za ki zo ki mana tsaye saman kai. Ta ƙarasa maganar tana jifar Rebecca da ke tare da ƙawayenta da harara. Mara kunya, ba wurinki muka zo ba, ga gurin wadda na zo nan, ta nuna Salma. Cikumar kwalar Salma ta yi ta tayar da ita tsaye tare da nuna ta da yatsa. Kashedi na zo in yi miki, ko kuma in ce gargaɗi na ƙarshe. Ki fita hanyar David, domin shi ba sa'anki ba ne. In kuma kika ƙi, zan zamo ajalinki, sai dai uwarki ta haifi wata. Sakar min riga, Salma ta faɗa ba tare da ta ɗago kanta ba. Mina da ke tsoron abin da zai biyo baya, hannun Rebecca ta ɓamɓare a wuyan Salma. Tas kake ji Rebecca ta ɗauke Mina da mari. Kafin hannunta ya sauka ƙasa, Salma ta ɗauke Rebecca da tagwayen maruka. Ganin kokawa za ta ɓarke ya sa waɗanda abin ya faru gabansu suka raba faɗa. Ihu Rebecca ke yi tana a ƙyale ta sai ta kashe Salma. Ta kira aka raba su, su Salma suka bar mata wurin. Shan matar idanun mutane Rebecca ta yi ta fiddo da wata ƙaramar wuƙa. Sai gani aka yi ta ɗiba da gudu ta yi kan Salma da wuƙar tsirara. Da gudu wasu maza suka nufo Rebecca domin taro ta, amma ina, ta kusa cimma Salma. Hayaniyar mutane da ihun da student suka fara ne ya sa su Salma juyowa. Duk da ta ga yadda Rebecca ta yi kanta da wuƙa, amma ko gezo ba ta yi ba, bare a yi tunanin za ta gudu. Iskar guguwa ce mai matuƙar ƙarfi ta turnike wurin, wadda ta haddasa ma mutanen da ke wurin dukewa tare da rufe fuskokinsu. Rebecca da bai wuce taku 2 ba ta cimma Salma, ji ta an ɗage ta an buga ta da ƙasa. Cikin rashin sa'a, wuƙar da ke hannunta ta nutse mata a ciki. Wata irin kururuwa ta yi lokaci ɗaya ta kakkafe idanunta suka yi sama. David da isowar shi kenan, duk da wannan guguwa da ake haka ya ƙaraso inda Salma take.
Jin guguwar ta lafa ya sa sauran student ɗagowa su gane ma idanunsu abin da ke faruwa. Gawar Rebecca suka hango gefe, ga kuma David da ya nufo Salma da mugun gudu. Kamar a fim haka mutanen da ke wurin suka ringa kallon al'amarin. Hannu ya sanya ya bugi wuyan Salma da ƙarfi, sulalewa ta ƙasa a sume. Wasu maza ne suka fara ƙoƙarin janye David daga kan Salma da yake ƙoƙarin cizar mata wuya. Duk wanda ya nufo inda yake, sai dai a ga David ya sa hannu ya mishi wata mahaukaciyar shaƙa ya wurgar da shi gefe. Ganin haka ya sa sauran suka ja da baya. Mina da gudu ta yo kan David tana ƙoƙarin janye Salma. Bugu ɗaya mata, ita ma ta zube ƙasa. Wuyanta ya kamo da nufin sa haƙoran shi. Wani bugu ɗaya aka yi mishi wanda ya sa shi katantanwa ya bugi wata bishiya ya faɗo ƙasa. Cike da al'ajabi sauran ɗalibai ke kallon wannan al'amari, domin su dai ba su ga wanda ya mishi wannan bugun ba. Zafin bugun na sakin shi ya ɗago kan shi, suka yi ido biyu da Busari cikin mummunar siffa. A baya na yi maka hukunci ne ba tare da sanin kai wane ne ba, amma a yanzu ɗaukar fansa ta ce za ta fara ta hanyar sanin ko kai wane ne. Tun bayan haɗuwata da Salma na san ita ce za ta kasance wadda za ta taimaka mini wurin ɗaukar fansa. A yanzu zan aika ka garin da ba za ka taɓa dawowa ba kafin ƙarasa ga mahaifana. Kafin David ya yi wani ƙoƙari, Busari ya kwaso kafafuwan shi ya buga shi da ƙasa tare da take mishi wuya. Sai gani suka yi an wurgar da David gefe, kan shi ya lauye. Gudu wasu suka fara suna kururuwa don ganin abin suke tamkar a fim. Ƙarar motar jami'an tsaro ce ta ƙara tayar da hankalin waɗanda ke wurin. Motar na tsayawa sai ga ambulance ta asibiti ta tsaya. Kwasarsu aka yi tare da nufa da su asibitin makarantar. Duk wasu gwaje-gwaje an yi, sakamako ya fito, Rebecca da David sun riga mu gidan gaskiya. Tashin hankalin da shugabannin makarantar nan suka shiga jin yadda lamarin ya faru ba kaɗan ba ne. Lambobin iyayensu aka kira domin akwai 'yan sanda a makarantar, ba a buƙatar zuwan police station. Tare da Vanessa aka shigo asibitin, ba a sanar da su ainihin abin da ya faru ba, sai da shugaban jami'an tsaro ya fara kora musu bayani. Ihu Vanessa ta kwara wanda ya janyo hankalin wasu ya dawo kansu. Ɗan kwalin da ke kanta ta fusge ta shiga zazzage-zazzage tana kiran sunan David. Ɗakin gawar da yake aka kai su tare da 'yan cike-ciken takardu. Tamkar mutum mutumi haka Michael ya dawo. Amsa kuwar dariyar Busari kawai yake jiyowa lokacin da za su tsafa shi. Bai ƙara daskarewa ba sai da aka buɗe gawar David. Tsafa firgici sai dai aka jiyo ƙarar faɗuwar Vanessa. Iyayen Rebecca ba su damu da mutuwarta ba domin Rebecca shaiɗaniyar yarinya ce, ba ta ji ko kaɗan. Daman neman kai suke da ita, ana sanar da su farin ciki zuciyoyinsu baya misaltuwa. Ba su damu da jin abin da ya haddasa mutuwar tata ba, cike da farin ciki suka ɗauki gawarta don ko ba komai yau sun huta da baƙin cikin Rebecca. Yanzu yayanta kaɗai ya rage musu, wanda a yanzu ya musulunta ya koma Isa. Mahaifan nasu ma na kan hanyar musulunta. Student ɗin makarantar, duk wanda ya ji labarin abin da ya faru a kuma wurin da abin ya faru, ƙara tsorata yake. Domin a dokar makarantar an hana zama a wurin sakamakon mugun iskokan da ke wurin. Allah ne kawai ya kawo shi lafiya domin shi dai tuƙi yake, amma hankalin shi na wurin Salma. Kwance take saman gadon asibiti, fuskarta ta kalli sama. Bugun da David ya yi mata a wuya wurin ya ɗan yi fushi. Kujerar kusa da gadon ya zauna tare da sanya hannunta cikin nashi riƙe gam. Bayanin da aka yi mishi ya san tabbas akwai gagarumar matsala, don haka yau ya yi alkawarin kai Salma wurin Malam Abu ko Allah zai sa a dace ta samu lafiya. Mina da mahaifinta ne suka turo ƙofar ɗakin da ƙarfi. "Daddy, ta farka, don Allah karkace mana ta mutu." Ta ƙarasa maganar tana sakin kuka. Kanta ya shafa yana rarrashinta. Idanunta ta fara ƙoƙarin buɗewa amma ta kasa. Da sauri Mina ta matsa kusa da ita tare da riƙo ɗaya hannun nata. Kallonsu take tamkar yau ta fara ganin su, abin da suka ga Salma na yi ya matuƙar ƙara tayar musu da hankali. Domin tun da suke ba su taɓa ganin hawaye a idanun Salma ba sai yau. Sahabi da abin ya ƙara firgita nutsuwar shi, domin sau ɗaya ya taɓa ganin hawayen Salma shine lokacin da mahaifiyarta ta bashi amanarta Daga ranar ba ta ƙara wani abu makamancin kuka ba, duk abin da aka yi mata sai dai dariya. Hawaye ne ba na wasa ba, domin ko yankewa ba sa yi wani na karo da wani. Kai da ka gansu ka san ba na lafiya ba ne. Daddy, ka ce mamana ta mutu. A yau a daidai wannan lokacin in har ban ganta ba zan mutu. Mutuwa zan yi, Daddy. Salati gami da salallami Sahabi da Alhaji Bukar suka ɗauka, hankali a matuƙar tashi. Salma, kada ki mutu. Ƙaddara ita ta haɗa mu. Ita ce ta yi sanadin zamowa mahaifi a gare ki. Mahaifiyarki ta damƙa mini ke ne a lokacin da bata sanar da ni komai game da ke ba. Furucinta ɗaya nake tunawa har yau shine ka riƙe ta a matsayin ɗiyarka. Gaskiya za ta yi halinta. Ban san inda zan ganta ba. Ko tana raye ko ta mutu, Ubangiji kaɗai ya sani. Hankalin Mina a tashe ta fara magana. Daddy, ku kai ta wurin Malam Abu. Ciwonta ba na asibiti ba ne. Ku gani fa, tun da ta fara kuka har yanzu hawaye bai tsaya ba a idonta. Sallama suka nema suka fito riƙe da Salma domin jikinta babu ƙwari. Fitowarsu ta yi daidai da fitowar gawar David aka sa a mota. Tashin hankalin da suke ciki ya hana su lura da junansu sam. Cikin motar maganar duniya sun yi, amma Salma bata tanka ba, sai dai ta ƙyale su ta yi murmushi, ga hawaye na gudu a fuskarta. Suna isa gida ya umarci Subi da ta shirya ta biyo su. Babu gardama ta shirya, ganin Salma na kuka ya sa Subi zabura domin yau ta tabbatar babu lafiya. Tunda ta tashi gabanta ke faɗuwa, ta san yau asirinta ya gama tonuwa. Ɗunguma suka yi suka nufi gidan Malam Abu. Daga ɓangaren su Michael kuwa, suna ji suna gani haka aka gudanar da bikin mutuwar David. Shugabannin Kiristoci suka binne shi a makabartar da ake binne Kirista. Kowa ya watse, saura su biyu kaɗai cikin gidan. Ga gangar jikin Busari da a yau tun bayan mutuwar David take yo musu aman mashahuran kuɗaɗe. Michael, na tsane ka, ka cuce ni. Mun rasa ɗanmu Busari. Yau shi ma ɗayan gashi mun rasa shi. Ya zama dole mu rabu, ko kana so ko ba ka so. Ki gafarce ni, yanzu abin da ya fi shi ne mu gano gidan su Salma, wadda ita ce ta haddasa wannan al'amari. Ta nan ne kaɗai za mu gano makashin David. Ba ta ƙi bin umarnin shi ba, domin ko da an gano ta, ita kam ta gama zama da Michael. Kai tsaye makaranta suka je tare da tambayar gidan su Salma. Ba su sha wahalar kwatancen da aka yi musu ba, sai dai ba su samu nasarar ganin kowa a gidan ba sai mai gadi. Nan ya yi musu kwatancen gidan su Mina inda za su samu Salma can. Hankalin Subi ya yi ƙololuwar tashi da ta ga gidan da Sahabi ya fakin. Fitowa suka yi tare da shigewa. Hajiya Na'ima suka hango za ta shige gidan mai gadi, ganin su ya hana ta ƙarasa shigewa. Bayan sun gaisa take sanar da su mara lafiyar Malam Abu ce yau ta tashi take wani irin kuka, ta ƙi cin komai, shi ne ta zo ta duba ta. Tare suka ɗunguma suka shige cikin gidan, jikin Subi na mazari domin yau ta riga da ta san ƙarshen ta ya zo. Abin da ta binne yau za ta tone shi. Zaune take ta haɗa kanta da gwiwoyinta tana kuka mai ratsa zuciya. Jin sallamar su ya sa ta ɗago idanunta. Karab suka haɗu da na Alhaji Bukar da kuma Hajiya Na'ima, take kan sai wata sarawa da ta haddasa musu dukewa. Abubuwan da suka fara a baya suka shiga dawo musu daki-daki. Miƙewa suka yi da sauri tare da nuna ta cikin muryar da ke nuna matuƙar farin ciki, su biyun suka furta. Sofiya! Da gudu Hajiya Na'ima ta rungume ta tana hawayen farin ciki. Sofiya, ina kika shiga? Me ya janyo mana muka manta da tilan ɗiyar ‘yarmu? Ashe ke ce baƙuwar da malam ke jinya? Su duka kuka suke tamkar ransu zai fita. Malam Abu godiya ya shiga yi ma Allah da ya azurta baƙuwa da samun lafiya. Ashe dama gidan mahaifinta take zaune ba tare da sun sani ba. Ƙarar faɗuwar Salma ce ta janyo hankalinsu. A guje Sofiya ta yi kan Salma, lokaci ɗaya ta ji bakinta ya buɗe. Salma, jin wannan muryar da ko a mafarki ba zai taɓa manta ta ba, ya sa shi ɗagowa. Idanun shi suka sarƙafe da na Sofiya da ke rungume da Salma. Tamkar an doka mishi guduma a kai ya ji. Ba shiri ya yi saurin zaunawa ƙasa tare da dafe kan shi, abubuwan da suka faru a baya suka shiga dawo mishi tamkar an tariyo mishi su. Wani tari ne ya sarƙafe shi, wani baƙin kumfa ya shiga amayowa tamkar shi zai fita. Hankali tashi mutanen da ke wurin suka yo kan shi. Wani ruwan magani Malam Abu ya ɗauko ya ba shi sha.
Nan fa aman da yake ya ƙaru tamkar shi zai fita. Haka ya gama amayo duk wani abu da ke cikinsa. Suna ta jero mishi sannu. Inna Hasu kuwa tunda waɗannan lamura suka faru gaban take mummunar faɗuwa. Da ƙarfin tsiya aka banko ƙofar tamkar za a karya ta. Ba shiri suka jiyo tare da kafe ƙofar da ido. A fusace shigo gidan da nufin zazzagarwar rashin mutunci. Mutuwar tsaye suka yi, hannun Malam Abu na karkarwa ya nuna su tare da furta. Michael, Banisa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.